Koma bayan da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafar ƙasar Italiya ke samu a gasar ƙungiyoyin nahiyar Turai bayyane yake ƙarara, kama daga gasa mai daraja ta uku UEFA Conference League zuwa ta biyu wato Europa League da kuma mai daraja ta farko UEFA Champions League. Hakan ya ƙara tabbata a bana a babbar gasar zakarun nahiyar Turai da aka yi waje road da ƙungiyoyin ƙasar uku wato AC Milan da Atalanta Bergamo da kuma Juventus bayan gaza kai bantansu zuwa zagaye na 16 a gasar ta bana ta shekarar 2024 zuwa 2025 wacce aka sauya wa fasali. Ya zuwa yanzu haka ƙungiya ɗaya tilo daga ƙasar da ta rage a babbar gasar ita ce tawagar Inter Milan da ta kai zuwa zagaye na 16. A shekarun baya da suka gabata ƙungiyoyin na ƙasar Italiya sun shahara a ko'ina da hakan ta sa suka lashe kofuna da dama, kuma kowace ƙungiya tana shakkar su da tsoron fafatawa da su a ƙwallon ƙafa. Daga shekarar 1980 zuwa shekarar 2007, ƙungiyoyin Italiyar sun lashe kofin zakarun nahiyar ta Turai tare da mamayar gasar ta zakarun nahiyar Turai wato Champions League, har ya zamo ana shakkar haɗuwa da ƙungiyoyin ko karawa da zaratan 'yan wasan da ke cikin ƙungiyoyin. A dai cikin shekarun 1990, ƙungiyoyin na Italiya da suka haɗa da Inter Milan da AC Parma sun lashe kofin Turai na Europa League a shekarar 1998 da 1999, yayin da Juventus da AC Milan da Sampdoria suka ƙare a mataki na biyu a gasar zakarun nahiyar ta Turai a shekarun 1992 da 93 da 95 da 97 da kuma 1998, da hakan ya nuna ƙarfin ƙungiyoyin a wancan lokacin. Nasara ta ƙarshe da za a iya cewa ƙungiyoyin na Italiya sun samu shine nasarar da tawagar Inter Milan ta yi a gasar cin kofin zakarun Turai wato Champions League a shekarar 2010, sai na Europa League da Atalanta ta ɗauka a shekarar 2024. Ko a yanzu haka da koma bayan a gasar zakarun nahiyar Turai, ƙungiyar AC Milan ita ke biye da Real Madrid da yawan kofin da ta lashe har sau bakwai, sai ƙungiyoyin Liverpool da Bayern Munich da ke rufa mata baya da kofi shida. Ko menene dalilin da ya sa ƙungiyoyin na Italiya yin ƙasa a gasar ta Turai? Alhaji Bello Muhammad da aka fi sani da Nasta, magoyi bayan AC Milan kuma masani ne a ƙwallon ƙafa daga Maiduguri a jihar Borno, ya alaƙanta koma bayan da ƙungiyoyin na Italiya ke samu a yanzu haka da rashin sabbin filayen wasanni da inganta tsarin ƙungiyoyin tun daga matakin matasan 'yan ƙwallo, sai kuma uwa uba kuɗaɗen gudanarwa. Alhaji Nasta ya ce a baya ƙungiyoyi irin su AC Parma da SS Lazio, Juventus da Inter Milan sun samu maƙudan kuɗin inganta ƙungiyoyin da kuma goyon baya daga attajiran masu kuɗi daban-daban na ƙasar ta Italiya. Wani abu da ya sa a wancan lokacin ba wata ƙungiya da ta isa ta yi takara da su a wajen siye ko ɗaukar ɗan wasa. Ya ce a yanzu kuwa abin ya zama tarihi da ya sa maƙudan kuɗaɗen da ake kashe wa ƙungiyoyi irin su PSG da Manchester City waɗanda Larabawa ne ke riƙe da su, sai Real Madrid da Bayern Munich da su ma suke sharafinsu, ya sa ƙungiyoyin na Italiya sun zama kurar baya sai kallo. Ya ƙara da cewa gasar ta Italiya na buƙatar sauye-sauye, ciki har da samar da hanyoyin samun kuɗaɗen da za su iya gwada ƙwanji da Real Madrid, Barcelona, Manchester City ko PSG a kasuwar musayar 'yan wasa da cinikayya. Daga shekarar 1986 zuwa da 89, Hukumar Ƙwallon Ƙafa ta Nahiyar Turai UEFA ta sa darajar ƙungiyoyin na Italiya a gasar mataki na farko. Sai kuma daga shekarar 1991 zuwa da 99 da hakan ya nuna ƙarfi da darajar da gasar take da shi a nahiyar. Sai dai a yanzu haka gasar ta samu gagarumin koma baya da yanzu darajarta ta koma ta biyar a tsakanin manyan gasar ƙasashen Turai. Ya kuke ganin ƙungiyoyin ƙasar Italiya za su dawo da ƙarfinsu da suke da shi a baya a Turai?
DW Hausa.